'Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan sanarwa ne na musamman kuma kira ne na musamman, sako ne kuma particular message ne, ko in ce open letter zuwa ga gwamnatin jihar Kano, musamman mai girma gwamna Abba Gida Gida, Abba Kabir Yusuf, gwamnan da ya san ya kamata, gwamnan da yake kwatanta adalci da kuma sanin ya kamata a sha'anin al'umma da sauran abubuwa da ya shafi ma addini. Sako ne wannan saƙon, ina son al'ummar musulmi, dan Allah gudunmawar da za ku bayar ku yi mana sharing nata saboda muhimmancin ta. Ɗazu na yi live video, na yi jawabi wanda ya yi tsawo sosai game da abin da ya shafi ranar 26 ga wannan wata ta Oktoba da su Masussuka za su yi taro a jihar Kano wanda suka kira taron da Yawmur Rasul. Wannan taro da za a yi, wannan wata hasashe ne na yi kuma wata fahimta ne na yi wanda ya kamata gwamnati ta tsaya ta yi nazari game da wannan taro da za a yi. Mun ga Masussuka ya ba da sanarwa a shafin sa kaman haka. Bari mu saka wannan sanarwar da ya bayar kamar haka.
Alaramma, muna da sanarwa gagaruma.
To, alhamdulillah.
Muna da Yawmur Rasul, wato ranar manzon Allah.
Alaikum.
Wato ranar 26 ga watan 10 shekara 2025. Dukkan mu Muhammadawa za mu hallara a birnin Kano. Iznillahi ta'ala. A Kano kuma a Ƙofar Mata. Wato batanci da ake so a mai da Kano cibiya ta batanci ga Annabi Muhammad, haka kawai mutum zai bushi iska ya nemo wani ƙazamin hadisi wai ya riƙa gadara cewa ai magabata sun inganta wannan hadisi. Kawai ya karanto hadisi kuma ya tsaya tsayin daka har dangin shi su zo su kewaye su ce duk abin da za a yi masu sai dai a yi masu tare. Wani abun ma ya kirkiro ya faɗi babu shi ma a hadisin, haka nan shi ya faɗi. To shi yasa muke so mu nuna wa duniya ita fa Kano garin manzon Allah ne.
Tabbas.
Yawwa, garin manzon Allah ne. Na daga cikin abubuwan da muka tattauna halarta ta Kano cewa ranar 26 ga watan nawa?
Ga watan 10.
Ga watan 10 shekara 2025, bi iznillahi ta'ala za mu hallara a Ƙofar Mata. Mutane miliyan 1 muke so su bayyana kuma cikin natsuwa da kwanciyar hankali a gaya wa al'ummar duniya cewa Kano fa ta manzon Allah ce, ba kuma Kano kaɗai ba. Duk wani hadisi da zaka je ka karanta a
To a taƙaice wannan shine sanarwar da shi wannan mai da'awar Kur'ani zalla, wanda muka fi sanin su da 'yan Tatsine, yayi na cewa ya je Kano sun shirya za a yi taro wanda aka sa mata suna Yawmur Rasul. Ina son mai girma gwamnan jihar Kano ya tsaya kalla wannan abin da idon basira kuma ya sa jami'an tsaro su yi bincike kwakwaf game da wannan taron. Saboda su wa'innan mutane ne wanda aka san tarihin su da tarihin mai gidansu. Suna da mummunan record game da ta'addanci a wannan ƙasa wanda an san Mai Tatsine kuma a jihar Kano ya yada zangonsa, a jihar Kano ya yi da'awarsa, a jihar Kano ya tashi da'awarsa, ya kashe mutane da dama, ya mai da mata da dama zaurawa, ya mai da 'ya'ya da dama marayu, ya kashe jami'an tsaro, ya kashe duk wanda zai kashe, wanda da ƙarshe gwamnati ta yi declaring nasa a matsayin wato ɗan ta'adda, wanda da ƙarshe aka yi nasarar kashe shi. Irin wa'innan mutanen ne fa suke da dawo da wannan da'awar. Kuma yanzu Masussuka duk taron da yake so ba zai yi shi a jihar Katsina ba sai ya zo jihar Kano. That means akwai wani ɓoyayyen al'amari da aka shirya wanda muke zargin cewa yana iya haifar da rashin zama lafiya a jihar Kano. Dalilai na guda biyu zuwa uku. Dalilan da nake da shi ya kai guda biyu zuwa uku. Ga dalilai na. Na farko, kadiyar Malam Lawal ba a gama da ita ba, domin ko bayan an yi zama daga cikin 'yan kwamitin shura suna cewa ba su gamsu da hujjojin da ya bayar ba. Kuma akwai tarin mabiyansu da suke kan bakansu akan cewa ya zagi manzo Allah duk da tarin hujjojin da ya bayar, wanda ake jira a ji mai gwamna zai faɗa. Na biyu, aka sake ɗauko kes ɗin Alkarmawi wanda yanzu haka an fara shigar da ita cikin kwamitin shura, wanda ba a gama da wannan kes ɗin ba, mutane kuma suna cike da haushi game da wannan. A ce kuma 26 ga wannan watan cikin gaggawa har sun shirya taro za su yi ta a jihar Kano wajen mutane miliyan 1 za su yi, kuma kai tunanin cewa za a kwashe lafiya. Ba na tunanin cewa taron nan an yi shi don zaman lafiya ko don nuna soyayyar manzon Allah ne. Domin ina tsammanin ana so a yi amfani da wannan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wargaza zaman lafiyar jihar Kano. Ba cewa muka yi a hana kowa ya fahimta sana'ar addini ba, amma muna so mu sani cewa lalle komai yana da muhallinsa. Kuma duk lokacin da ake tsammanin rikici to bai kamata wani ya zo ya sake ballo wani rikicin ba. Na farko, ba dan jihar Kano ba ne, dan jihar Katsina ne, iyalansa ba sa Kano, shagonsa baya Kano, makarantansa ba ta Kano, ƴaƴansa ba sa Kano. Ya kunna wuta ya tsallake ya bar Kano, kuma ya je Kanan bai taɓa zuwa ba sai da wannan kadiyar, kuma bai je ba ya yi irin wannan shirin ba sai da wannan kadiyar ta taso.
To muna da zargin cewa akwai yiwuwar cewa akwai abin da aka shirya na makarkashiyar rusa zaman lafiyar arewacin Najeriya. Jihar Kano jiha ce babban, wato jihar Kano jiha ce wadda take da daraja. Jihar Kano jiha ce wadda take kusan, zan ce cibiya ce ta kusan arewa baki ɗaya. Idan har fitina ta rashin tsaro ko kuma fitina ta faɗan addini ya barke a jihar Kano, to ko shakka babu jihar da ba za ta tsira ba, za ta fantsama ta shiga jihohi da dama. Sannan mu duba jihohin ma da ba su kai Kano ba, amma fitintunu na rashin tsaro ya shige su, ya sa wasu jihohin su ma sun fada cikin victim. To muna kira zuwa ga jami'an tsaro lalle su binciki sha'anin wannan mutumi, domin da'awarsa da'awa ce da yake da alaka da tunzura al'umma. Ɗauko hotunan malamai yana kafewa yana zagin su ba tare da warware matsalan da suka kawo na ilimi ba. Wannan alama ne da yake tunzura al'umma, domin mabiyan wannan malaman ba za su sa ido a wannan abin da ci gaba da wakana ba. Daga lokacin da hakurin su ya ƙare, to ko shakka babu gwamnati za ta ga abubuwan da bai dace ba. Wanda tun kafin abin ya losing hand ko losing control, to gwamnati ya kamata ta ɗauki mataki. Duk abin da zai yi shi ya dinga yin shi da ilimi, kuma idan zai warware abu ya dinga warwarewa da aya da hadisi. Ko kuma tunda bai yarda da hadisi ba, ya ɗauko ayoyin da suke ganin cewa yake ganin cewa ya yarda da su, ya warware wannan, kuma ya martani kamar yadda ake masa martani na ilimi. Ya kamata gwamnati da jami'an tsaro su binciki wannan taro da za a yi. Taro ne wanda muke da lissafin cewa wanda ma aka yi ta, wanda aka yi ta, wanda bata kai wannan ba ma ya haifar da rikici ko wata biyu ba a yi ba. Tattaki da aka yi na Takuta ya sa an ƙona masallacin Izala da kuma gidan limamin wannan masallaci, an ƙona Kur'anai a wannan masallaci. Me kake tsammanin cewa ana cikin wannan rikicin a zo a tado da wannan fitina, kuma a ce an tara jahilai wanda ba su yi karatun addini ba su yi na boko ba da sunan san manzo Allah, kake tsammanin cewa za a tashi lafiya? Lalle muna aika wannan saƙon, kuma muna so mutane su tura wannan saƙon zuwa gwamnatin jihar Kano. Abba Kabir Yusuf, mai girma Abba Kabir Yusuf, ka duba wannan al'amari, jihar ka babu abin da ya kai muhimmancin zama lafiya. Mutane ne da aka san cewa suna da rakon na ta'addanci, wanda an san Mai Tatsine, kuma dukkaninsu suna da farin kan zuwa ga Mai Tatsine. Kuma ina da nawa evidence din da yake tabbatar da wannan zargin da muke kai, domin ɗaya daga cikin su ga abin da yake faɗa.
Dan uwa mu'mini, dukkanin dan uwa mu'mini, duk dan uwa mabiyin Qur'ani, idan har ya yadda ya buɗe bakinsa ya furta kalma mummuna kan Malam Muhammadu Marwa, to shege ne, ba dan uwa ba ne. Malam Muhammadu Marwa, wanda duk zai buɗe baki ya faɗi mummunan kalma akan sa, to dan uba ne, ba dan uwa ba ne.
To mu mutane ne masu son zama lafiya. Ko lokacin rikicin Boko Haram, kowa ya sani a ƙasar nan ba wanda suka yi tsaye wajen daƙile wannan fitina kamar Ahlus Sunna. Malaman mu kamar Malam Ja'far, tun kafin wannan faɗa ya barke, Malam Ja'far yayi kasusuwa akai, Malam Albani yayi, kusan ana zargin masu suka kashe Malam Albani. Duk wa'innan an sani cewa tarihin kafuwar Izala da sauransu ba su taru akan ɗaukan makami su kashe kowane irin musulmi ba. Malam Bakar Gumi shine founder na karantarwar Izala da Malam Sama'ila Idris, dukkaninsu a ji a bibiyi record ɗinsu, an tabbatar da mutane ne wanda suke son zama lafiya, aka aminta da cewa mutanen kirki ne kuma sun san me suke yi. So da haka babu dalilin da zai sa gwamnati ta zura ido tana kallon wani al'amari ya zo ya losing control. Muna kallo 'yan ta'adda na yawo a gari, ko kuma su zo su ringa fakewa da sunan addini, suna raba kan musulmi, suna haɗa gaba, wanda za su zo tsammanin da muke duk rikicin da ake tsakanin mu Izala da ɗariƙa magana ce ta fata baki, amma wannan mutumin zai iya sabbaba 'yan ɗariƙa su ɗau makami, ko kuma a haifar da wani rikici, ko kuma a cikin wannan tattakin a samu wasu su je su faffashe shagunan mutane a ce 'yan Izala ne, a samu wasu su je su kai hari su zubar da jini a ce 'yan Izala ne. Duka wannan zai iya faruwa. Sannan saƙona na ƙarshe game da wannan shine, ina kira zuwa ga ɗalibanmu na sunna musamman na jihar Kano, lalle ku yi mai yiwuwa ranan wannan taron in ta tabbata za a yi ta, ku kare masallatanku, ku kare gidajen malamanku. Ba zai yiwu mu zura ido a kashe malamanmu kamar yadda aka kashe Malam Jafar ba. Ba zai yiwu mu zura ido a ƙona masallacinmu, masallatanmu na sunna kamar yadda aka ƙona masallaci a ranar Takutaha ba. Ku kare masallatan, ku kare gidajen, ku kare shagunan ku. Domin mun san cewa taro ne za a yi ta na ɗimbin jahilai wanda suka zo ba su san addini ba, ba su san addinin da addini ba, ba su san kuma ilimin zamani ba. Mutane ne suka zo da suke za su zo su yi taro da wata manufa, suna cike da haushin al'umma, suna cike da zarge-zarge a ransu. To me kake tsammanin zai zo ya biyo baya? To muna fata gwamnati za ta duba wannan lamari kuma ta yi abin da ya dace, kuma ko shakka babu muna.